Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ban Yi Zato Ba na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemun. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Tafiya suke yi kamar kurame, sai ƙarar AC ke fita. Zuwa can Hakim ya dube ta kaɗan ya ce, "My heart, dan Allah ki haƙuri da yadda mami na ta amshe ki." Ba komai mai. Yauwa, na gode, Allah ya bar mu tare. Amma my heart, yanzu shikenan ka daina so na tunda mami ba ta yi da ni?" A'a, ina son ki, asalin so. Matsalar mami na mai sauƙi ce don na santa da fahimta kuma tana son duk abin da nake so. To za ta so ki, so kuwa mai cike da nagarta. Allah ya sa hakan. Amin. Amma me ya haɗa ku da mami ne haka? A sannu ta labarta mishi komai kamar yadda ta faɗa wa Sadi. Fakin ya gefen titi ya zuba mata manyan idanuwansa. Ta yi saurin sauke nata idanuwan ƙasa, zuciyarta tana tsananta bugawa. Shirin ta ji yayi yawa ya sa ta ɗauko ta kalle shi. Ya dafe kansa ya kura wa titi idanuwa. A hankali ta ce, "Ka tsane ni kai ma ko?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "A'a, sai dai ina tuno yadda mami na ta yi mugun tsanar ki ne." Cikin rawar murya ta ce, "Haka Sadiya ma ta faɗa min." Sosai ta bashi tausayi, ya tausasa murya cikin sigar rarrashi ya soma magana. "Mayat, kada ki samu damuwa, ni nake son ki kuma ni zan zauna da ke ba ita ba. Na haka ki yi watsi da duk wani abun da zai haɗa ku kuma da abin da ya faru can baya. Ki jure duk wani abu da za ta yi miki na ɓacin rai. Wata rana zai zamo kamar ba a yi ba. Sannan ni ɗin zan yi ƙoƙarin ganin bata tozarta min ke ba. Zan daidaita ku, da yarda Allah za ku zama tamkar aminan juna." Tana murmushi ta amsa to tana, "Yayi sweetie na, Allah ya baka nasara a kai." Amin. Ya kunna motar suka ci gaba da tafiya suna zuba hirarsu ta masoya kamar wani ɓacin rai bai taɓa su ba. Mami fushi take yi da Hakim sosai, barin ma da ya mare ta jiya da safe a ɗakin sa saboda ya nemi dole sai ta so Mina. Ita kuma ta kafe ba za ta so ta ba, kuma sai ya rabu da ita ko ya fita harkar ta, ba shi ba ita. Abin da ya mugun ɓata mashi rai na ganin ta sa shi a gaba tana yi mishi rashin kunya. Zuciya ta kwashe shi ya ɗauke ta da mari, shine take ta fushi da shi. Ko magana ba ta yi mishi sai in ta ga idanun Umma ko Abba a wurin. Shi ma fita ya lamarinta, amma hakikanin gaskiya bai jin daɗin zuciyarsa na fushin da suke yi da juna. Yau Juma'a suna zaune a bisa dining suna gabatar da lunch bayan saukowa daga sallar Juma'a. Hakim ya tsare mami da idanuwa, abin da ya hana ta sakewa ta ci abincin, sai tura baki take yi tana hararar ta gefe. Sarai yana kallon ta ya banza da ita, ya maida hankalinsa sosai kan cin abincinsa. Bayan ya gama cin nashi ya sha ruwa ya hamdala ya dubi mami, sai ya saki dariya yana nuna ta. Cikin kwaɓe fuska ta ce, "Abba, kaga yana min dariya kamar ya ga mai shafa almutsutsai ko?" Dariya maganar ta ba Abba. "Abdulhakim, me yasa kake yi wa mama na dariya?" Ya dafe bakinsa, "Abba, ji fa yadda take tura baki kamar wata ƙaramar yarinya kuma kamar bakin tsutsa." Ya kuma sakin dariya, Umma na taya shi. Fu ta miƙe za ta bar wurin, ya saurin kamo hannunta ya dada ita ta zauna ba shiri. Ya ɗaure fuska kamar ba shi ne yake kwasar dariya ba yanzu ya ce, "Malama, zauna ki cinye abincin nan ko in saɓa miki yanzun nan." Ganin ba wasa tare da shi yasa ta soma tura abincin kamar za ta yi kuka. Umma ta dube ta sauke dubanta kan Abba ta ce, "Hakim, bakin mami irin naka ne, ko turo shi take yi haka, kai ma haka kai a yarinta. In an baka haushi ta bakinka nake ganewa. Ka kenan tsokanar da kake wa mami to kai suka gado." Ta ƙarasa tana mai zubawa Abba idanuwa. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali ya ce, "Iya haka ne madam. Kin san Allah ba yarda baya yi da ikonsa wurin halitta akan dukkan komi." Abba ne yake magana. Murmushi suka yi shi da Hakim yayin da mami ta ƙara turo baki sama tana shirin sa kuka. "Kin koshi ne mama na?" "Yi Abba." "To tashi abinki, Allah ya muku albarka." "Amin Abban Hakim," Umma ta amsa cike da annashuwa. Tana kicin tana ɗauraye kayan da suka ɓata ya shigo ya tokare a bakin shigowa kicin ɗin yana kallon yadda take wanke-wanken cikin nutsuwa. Tana jin tsayuwarsa amma ta ƙi dagowa balle ta san da zaman shi. "Mami na," ya kira sunanta cike da rauni. Dagowa ta ta kalle sai duk ta ji jikinta babu daɗi. Wanke-wanken ta dakatar ta matso wurin shi ta amsa, "Na'am."
My brother, ya aka yi ne, me kake so? Sai da ya lumshe idanuwan sannan ya ce, damuwarki nake son sani. Ba da damuwar komi yaya. Mami kina da ita kuma na san akan Mina ce. To albishirinki, ni da Mina yanzu ba wata alaka a tsakaninmu. Ban gane ba yaya. Ba ma tare da juna nake nufi, sabida dadinta ya yi mata miji yaron ɗan uwansa, ko in ce ɗan yayar dadinsa za ta aura. Ya salam, yaushe aka yi haka? Ban sani ba. Yau kwana 2 da dadinta ya kira ni ya sanar da ni tare da bani haƙuri. Kuma na ji daɗin hakan domin ya nuna min dattako. Abu ɗaya ne ya kasa wuce min, shine yadda Mina take kuka tana faɗin ba za ta yafe ma duk wanda ya jagoranci raba mu ba. Sanda ta kira ni bayan bari na gidansu, abin da ya jefa ni cikin wasuwasi akan abin da dad ɗinta ya faɗa min. Sannan tun jiya nake neman ta ban samu ba, da alama sim ɗin ya bar aiki ma. To akan me za a raba ku kuma a lalata sim ɗin duk a lokaci ɗaya? Ni ma abin da ya tsaya min a rai kenan, ko sallama ai a bari mu yi ko? Allah ya baka wacce ta fi ta yaya. Amin mami na. Ta ji ba daɗi na rabuwarsu da Mina, sai dai duk ta ji kamar ita ce silar rabuwar tasu. Wani irin kula take ba shi tare da girmama shi sosai. Duk a dalilin rabuwarsu da Mina take jin wani tausayinsa, domin ta gano ya kama da son Mina ainun. Sosai take ɗebe mashi kewarta, hakan kuma yana sa shi jin daɗi a ruhinsa, ita ma tana jin daɗin ganinsa cikin walwala. Zaune suke a wurin shan iska da ke gefen gate ɗin gidan, sai hira suke sha suna dariya cike da nishaɗi. Fati ta ce, kai ni fa aure nake buƙata saboda ina. Imrana ta kai mu bakin ta bugu tana hararta. Mami ta sa dariya tana tafa hannaye. Fati, ashe baki da kunya haka? Yi ban da shi ɗin. Aure dai ni kam na kusa yin sa in bar ku a baya. Kuna ta zubewa kamar 'ya'yan kanya. Imrana ta ɗaga hannu za ta ƙara dukan ta, Sadi wacce zuwan ta wurin kenan ta yi saurin riƙe mata hannu ta ce, haba ƙawata. Daga ta faɗi gaskiya, ai ni ma ina buƙatar shigewa da gaske na haka a cikin ku wata ta sanar da Buroda Hakim. Mu fa aure muke so. Me za a sanar da ni? Hakim ya amsa yayin da yake ƙarasowa wurin su. Duk sai suka soma kallon juna, kowa jikinta yana rawa, musamman Fati da Sadiya. Eh, ina jin ku, me za a faɗa min? Ga inda kaina ina sauraron ku. Mami ce ta yi ƙarfin halin buɗe baki ta ce, yaya dama Fati ce da Sadiya suka ce su sun wayyo ƙarya take mana. Sadi ce ta yi saurin faɗin hakan tare da toshe mata baki. Fati ce ta takume Mami tare da kulle mata baki ita ma ta baya suka hana ta ƙarasawa. Ya rankwashi kan Sadiya da ƙarfi yana cewa, duk ku biyo ni ɗaki na ku amsi hukunci, ai na ji duk abin da kuke tattaunawa a kai. Wayyo kaina, ta durƙushe a wajen tana ƙwalla. Mami ta ja da baya za ta gudu, ya saurin damƙe ta ya dube su ya ce, ba za ku wuce ba ko sai na sa an tsinko bulala na fara tun daga waje. A hanzarce suka doshi ɗakinsa yayin da Mami take riƙe a hannunsa. Dab da za su shiga ɗakin ta fusge ta arce da gudu ta shige ɓangaren Dada, ya bi ta da sauri. Su Sadi suna ganin haka su ma suka falla da gudu zuwa ɓangaren Umma. Dariya ya saka musu yana mai cewa, za mu haɗu da ku ne yara marasa kunyan banza. Ya juya zuwa ɗakinsa yana danna lambar Zainab, sabuwar budurwarsa. Umma Hakim, Allah Hajiya Shafa'atu ta fara mana wasa da dukiya. Kuma da sam hakan ba halinta ba ne. Momin Twins, a yi mata uzuri, kin san lamarin garin sai a hankali. Mutane suna son abu kuma gashi babu kuɗi, shi yasa in sun ɗauka suke daɗewa ba su biya ba. Kuma fa haka ne Aminiya ta, to Allah ya sa a warware lafiya. Amin. Sun ɗauki lokaci mai tsawo suna lissafi akan business ɗinsu. Bayan sun kammala suka ɗora da hira irin ta aminai masu tarin riƙon amana da gaskiya. Umma ta muskuta tana kallon Momi ta ce, Aminiya ta, Allah ban yarda ke ba. Kamar ya Momin Twins? Akan lamarinki da yaya Umar. Haɗe rai ta tare da kauda fuska gefe. Ita ma Umma haɗe rai ta ce, ina jin ki, faɗa min abin da ya miki da zafi wanda ya sa kika ƙi amincewa da buƙatarsa na son aurenki, na son aurensa. Cikin fushi ta ce, mu bar zancen nan kawai Umman Hakim. A'a Momin Sadiya, ba zan bari ba. In kuma mun so mai raka da ke sai in ji. Sun koyar da kanta ta ce, tunda kin dage sai kin ji, to ki sani Umar shine mutumin da ya yaudare ni. Ya lalata min rayuwata, kuma da ciki ya bayyana jikina ya yi min tijara tare da guduna ya bar ni cikin kunci. Idanu waje Umma take kallon ta, sai kuma ta dafe kanta soma kwalla. Muryarta ta yi rauni, ta ce, ƙawata, da gaske kike yi don Allah ko da wasa?
Ta ce, "Tunda muke da ke kin taɓa ji na yi wa wani ƙazafi? Da yanzu za ki yi wasu wasi akan zancen da na faɗa miki?" A'a Momin Sadi, baki taɓa ba, amma abin ne ya zo min a bazata. To ki amince da maganar da na faɗa miki. Gaskiya ce, domin wannan shine dalilin da nake amincewa da zancen. Na yarda aminiya ta, amma ta ya tsawon lokaci muna tare baki gane shi ba sai yanzu? Ko kin rufa mishi asiri ne sai yanzu da ya nemi zamowa abokin rayuwarki kika yi ƙoƙarin hukunta shi ta wannan hanyar? Ko ɗaya ban taɓa sanin kuna tare da Umar ba sai ranar da Yunus ya so yin kidnapping ɗin mami na haɗu da shi, amma shi na ga alama ya sani tare da ku. Wataƙila ɓoyewa yake, da zarar ya ganni da ya gaji shine ya fito min. Ina jin hakan ne don kunyarki ba zai bar shi ya nuna kansa ba, amma wallahi ban yi zato ba. Allah ban yi zaton jin mugun labari irin wannan akan yaya Umar ba sam. Mutum ma abocin karamci da natsuwa. Ashe shi ma ƙwallon ɗan bariki ne? Ƙawata, ai shi mutum baka shaidar shi domin halinsa birninsa wanda shi kaɗai ya san abin da ke cikinta. Haka ne kam, Allah ya bar mu da kyawawan zuciyoyi. Amin dai aminiyata. Dukkansu shiru suka yi, kowa yana sake-sake a cikin zuciyarsa. Momi ta ja numfashi ta ce, yasa sanda na je Yunus ɗansa ne, na ce magaji ya samu kuma alhakina ne yake bibiyarsa, shi yasa Allah ya jarabce shi da ɗa irin Yunus dangin Iblis. Tabbas Allah ya jarabci ya Umar da takadarin ɗa wanda da haihuwar irinsa gara ɓarinsa a huta da dai irin jafa'in da yake jawo ma ubansa tare da mu maƙwabtansu. Allah na tuba ka gafarce ni, ba izgili nake yi ma ba. Allah ya shirya shine kawai abin da ta faɗa, amma yaron nan yayi nisa baya jin kira. Allah ya shirye shi in mai shiruwa ne. Amin dai. Yanzu kin huce ko? Dan ki ba mu dama tunda yayi nadama kuma da alama kina ruhinsa har yanzu. Tsaki ta ja mai ƙarfi ta ce, ba ni ke ruhinsa ba, cikin da ya bar mun ne yake ruhinsa. Dan ranar da muka haɗu tambaya ta yake yi na ɗan shi ko ƴar shi, dan tsabar ya raina mun wayo. Ki ce da shi kin haihu ya mutu, kuma ai gaskiya ne ya mutu bebinsa, kin ga kin huta ba kare bin da mu. Ban da lokacinsa ne Umman Hakim, kin san an ce sai an kula kashi ke ɗoyi, to ni ban kula balle warin sa ya nemi illata ni. To shikenan, Allah ya miki zaɓi na gari kamar daɗin su Sadiya. Amin ya rabbil alamin, ta amsa tana goge ƙwalla don tuna da murgayi mijinta da ta yi mai tarin riƙon amana da tarin alkhairori. Suna falon Dada Hakim ya shigo ya samu wuri ya zauna ya kwantar da bayansa a kujera ya lumshe idanunsa kamar mai barci. Dada ta dube shi da kula ta ce, "Lafiya ku kake kuwa?" Turo baki ya yi kamar yadda mami take in tana cikin fushi. Ya ce, "Dan Allah Dada, bana son sunan nan wai Audu. Audun nan da kike kira na da shi wata rana kamar wani ɗan daji, wai Aududu ko Audu. Sai ka ce wani auduga." Dada tare da su Imrana suka sa dariya. Mami har da kwanciya a ƙasa ta nuna shi ta ce, "Yaya auduga mai cikon baki kamar na Aisar." A fusace yau kansu duk suka rungume Dada suna ihu. Ya koma ya zauna yana hararsa tare da yin kwafa. Sai suka nutsu suna kallon sa ta gefen idanuwa. Dada ta miƙe suka bi ta duhu gudun kada ya doke su in ba ta wurin. Fura mai sanyi da nono. Fura ce mai sanyi wacce ta sha madara da nono ta ɗauko ta kawo mishi. Aiko yana gani ya soma murmushi yana sha yana zuba mata hira. Ita kuma sai biye mishi take yi cike da farin ciki. Su dai sai Imrana suna gefe sai kuskus suke yi na gulma, wai yana santi. Duk da baya musu da wasa amma suna sakewa da shi kuma sukan tsokane shi lokaci zuwa lokaci. Tafa suke cikin mota zai kai ta gidan Zainab budurwarsa. A wani mall ya tsaya suka yi mata siyayya mai yawa. Suna zaune cikin falon baki inda aka yi musu masauki. Yaya, wannan Zainab ɗin ta cika yanga, dan Allah jibi ta bar mu zaune kamar gari. Tun ɗazu muna ta jiranta. Ta ja tsaki tana harara ƙofar shigowar falon. Cikin nutsuwa ta shigo bakinta ɗauke da sallama. Hakim ne ya amsa mata ta karasu ta zauna gefen mami tana leƙen fuskarta. Ta sa hannu ta ɗago fuskar ta cikin murmushi ta ce, "Afuwan mamanmu, na shanya ku ko?" Murmushi mami ta maida mata sai kuma ta kafe ta da idanuwa tana kare mata kallo sama da ƙasa. Sai ta duba Hanim ta kanne mishi ido ɗaya tare da nuna alama da yatsunta na ya iya zaɓe. Dariya ya kaɗan ya ce, "Maizi, ga ƙanwata nan mami na kawo ta ku ga juna kafin ki je ki gaida su umma." Ta gaida kai alamar gamsuwa kuma cikin nuna kulawa ta ce, "Lale marhaban da mamun mu abin alfaharin mu."
Dariya mami ta sa ta rungume Zainab ta raɗa mata, Ina yin ki sayiwar yaya, kin iya tarba da karrama baƙi." Da sauri Zainab ta zame jikinta ta fice. Da hanzari suka bi ƙofar da ta fice da kallo cike da mamakin me ya faru da ta bar wurin da gaggawa. Hakim kallon tuhuma yake watsa wa mami, yayin da ita kuma ta buɗe baki da ƙyar ta ce da shi, "Anya Zainab ba ta tare da shafa almutsutsai kuwa yaya?" "Ke ce dai almutsutsan mami, ba kowa ba." Idanu waje ta nuna ƙirjin ta ce, "Ni fa kace yaya?" "Ike," ya amsa cikin tsawa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.